Rahmatun Nabi sallallahu alaihi wasallam li ummatihi, rahamar manzon Allah gawa ga al'ummarsa, tausayin da manzon Allah yake ma al'ummarsa. Ka ji wa azabtarwar da ake masa, bai ce kai bari in yadda dan mangoro in huta da kuda ba. Ana gane da kyau ko? Duk da wannan ya ci gaba da yi. Kai bari ma dai abun mamakin da ya faru lokacin da mutanen Sakif kin nan suka shehi manzon Allah, jini yana zuba a kansa, fushin Allah ya taso, an taɓa masoyinsa sallallahu alaihi wasallam. To sai Allah Maɗaukakin sarki dan ya faranta ma manzon Allah da rai, bai ɗauki hukunci kai tsaye ba, sai ce bari a tam. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، أحييكم بتحية الإسلامية وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin sarki da ya kaddara haɗuwarmu a wannan masallaci mai albarka na Masjidu Da'awati wal Irshad domin ci gaba da karatu wani littafi mai albarka na Khulasatu Nurul Yaqin a wannan majalisin namu mai taken manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine madubin rayuwar musulmi. Wannan kuma shine darasinmu na shidda a cikin wannan littafin, wanda ya daidai da a rana ta 5 ga watan Jumadal Akhira, hijira daga Makka zuwa Madina 1447. Rajab ko? Na 5 ga watan Rajab. Na muna dare na shidda kenan. Idan ba a manta ba, za mu tashi darasi na 33, safha ta 25, 27, 27. Idha'u Quraishin lirrasuli sallallahu alaihi wasallam, cutawar da Quraishawa suka riƙa yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba'da wafati zaujin rasuli wa ammihi, bayan rasuwar matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma ɗan uwan ma'aifinsa Abu Talib, akhadat Quraishun tu'dhir rasula, Quraishawa sun riƙi cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dama 'yan magana suka ce rashin mussa ke sa 'yan kusa yawo. Ma'ana dama abin da yasa suke tsoron cutar da manzon Allah shine kasancewar akwai wannan manyan mutanen, Khadija da kuma Abu Talib. To yanzu rashin su Abu Talib sai ya jayo sun samu dama ta cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fakanu yanthuruna alaihi turab, sai suka kasance suna zuba ma manzon Allah ƙasa yana cikin sallah. Wa yad'una awsakhal hayawani alaihi fi salatihi, kuma suna ɗora masa dauɗa ta dabbobi a cikin sallarsa. Wata rana manzon Allah na sallah yana a cikin sujada, suka ɗauko sala jazurin, shine tumbi na me yake da suna, na taguwa. An san tumbi ko? Wanda a cikin shi ne duk wata dauɗa da mutum ya ci take tsayawa. To daudar da ke cikin tumbin nan gaba ɗaya suka zo suka zazzage wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin sallah. Ga wari, ga dauɗa, ga nauyi kuma, domin tumbi na raƙumi yana da nauyi sosai. Wa ta'allaqu bihi marratan, wataran kuma ta'allaqu bihi ay masaku, wataran sun riƙe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun sashi lungu. Wata rana wa qalu lahu, suka ce masa: anta alladhi turidu an taj'ala al-alihata ilahan wahida, kai ne kake son ya ka sanya abun bauta ya zamanto abun bauta guda? Suna bugun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kai ne kake so ka ce Allah guda ne, Ubangiji guda kawai za a bauta ma? Fataqaddama Abu Bakrin, sai Abubakar ya gabato, ma'ana Abubakar ya yi sauri, wa khallasahu minhum, Ya tseratar da manzon Allah daga gare su. Wa qala lahum, sai ya ce musu: ataqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah? Shin za ku kashe mutumin wannan mutum dan ya ce Ubangiji na shine Allah? Za ku kashe shi dan ya ce Ubangiji na shine Allah? As'ilatun, tambayoyi. ماذا عملت قريش مع النبي صلى الله عليه وسلم بعد وفاة زوجه وأمه؟ Mi Quraishawa suka riƙa yi ma manzon Allah bayan rasuwar matarsa da ɗan uwan ma'aifinsa? A tu'dhir rasula ko sun riƙa cutar da manzon Allah. Bima za kanu yu'dhunahu, da mi suka kasance suna cutar da shi? In yana sallah ko ana zuba mishi ƙasa, ana zuba mishi dauɗa. Madha qalu lahu lamma ta'allaqu bihi? Mi suka ce masa lokacin da suka riƙe sa, suka sa salungu? A kai ne ke so ka sanya Ubangiji guda? Man khallasahu minhu, wa ya tseratar da manzo Allah daga gare su? Abubakar. Al-khulasa, takaitawa. Ishtadda ida'u Quraish lin nabiyyi, Quraishawa cutarwarsu ga manzon Allah ta tsananta, ba'da wafati zawjihi wa ammihi, bayan rasuwar matarsa da ɗan uwan ma'aifinsa, hatta hammu bi qatlihi, har sai da ma suka so su kashe shi. Wannan gabar darasin da za mu ɗauka a ciki shine min kamalil hubbi addifa'u anil muhib. Yana daga cikin kamala ta soyayya ka riƙa ba wanda kake so kariya. Abubakar yana son manzon Allah ko baya so? A ai shine malam Bawan ko? To kun gani, dan ya san da yana daga cikin soyayya ka ba wanda kake so kariya, shi yasa ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kariya. Ba ta yiwa a ce kana son mutum amma kaga ana cutar da shi baka mi ba, baka kama mishi ba. Hasali ma ya tabbata a hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: man radda an irdi akhihi radda Allahu an wajhi nar yawm al-qiyamah. Duk wanda yaga ana cin mutuncin dan uwansa ya kare daga cin mutuncin da ake masa, to Allah zai kare masa wuta a ranar alkiyama. Ba ma wai masoyinka ba, dan uwanka. Ana gane da kyau ko? Kun san akwai dan uwa wanda baka so, akwai dan wanda kana so. To ina ga wanda kake so? Kenan in muna son mutum, ba ma mutum ba, a'a, kowanne musulmi mu yi ƙoƙari mu bashi kariya in mun ga ana cin mutuncinsa. Manzo Allah ya ce: unsur akhaka zaliman aw mazluman, ka taimaki dan uwanka, ɗaya ne ya kasance shi ke zalunci ko zaluntarsa ake. Sahabbai suka yi mamaki, to nansuruhu in kana mazluman wa amma in kana zaliman fa kaifa nansuruhu? Eh, mun san in mutum shi ake zalunta za mu iya taimaka masa, to amma in shi ke zaluncin ya za mu taimaka masa? Sai manzo Allah ya ce ku hana sa zaluncin, shine mi? Shine kun taimaka masa. Raba mugu da makami ibada ne ko? Wannan shine kenan. Wani mai hikima yake cewa: idza sha'a al-hariqu bi baiti jarin fa baituka qad yasiru ila as-sa'iri, wa man yakhdhul akahu fi ar-razaya yadhallu ala az-zamani bila nasiri. Yace idan kaga makwabcinka wuta ta tashi a gidansa, kama a kashe. Yace in ba haka ba to gidanka zai zamanto jahannama, ma'ana kai ma gidanka ba zai tsira ba. Yace kuma duk wanda ya ƙi taimaka ma wanda yake neman taimakonsa, yana da ikon ya taimaka masa, to shi ma sai Allah ya ƙi taimaka masa a lokacin da yake neman me yake neman a taimaka mishi. Wannan shine mu kasance yan uwa masu ba da kariya ga yan uwanmu in mun ga ana cutar da su. Alhijratu ila Ta'if, hijira zuwa Ta'if. Ta'if sunan wani gari ne da yake a cikin Hijaz, da yake maƙwabtaka da Madina da Makka. Lamma ra'a rasulu sallallahu alaihi wasallama istihanata Quraish bihi, lokacin da manzon Allah ya ga a rainin da Qurayshawa suke masa da cutarwar da suke masa, hajara fi sanati al-ashirati ila Ta'if, yayi hijira a shekara ta 10 zuwa garin Ta'ifa, ma'a Zaid ibn Haritha, tare da Zaid bin Haritha. An san Zaid ko? Mun yi labarin shi, mun yi tarihin shi a darasin da ya gabata. Kenan tare da shi manzon Allah ya yi hijira. Wa tawajjaha ila Thaqifin, sai ya fuskanci jama'ar Thaqif. Wasu kabila ce ake ce ma Thaqif. Kenan a Ta'if kin da ya je, sai ya je a wajen kabilar Thaqif, domin a lokacin kowa da unguwarsa. Wa talaba minhum nusratahu ala qaumihi, kuma Ya nema daga gare su su taimaka mishi akan ceto mutanensa daga wuta, ma'ana akan yada addini a cikin mutanensa. Faraddu alaihi raddan qabihan, sai suka mayar masa da martani, martani mummuna. Wa amaru sufaha'ahum, kuma suka umurci wawayensu, wa abidahum, da bayansu, yasubbunahu, suna zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ramauhu bil hijarati, kuma suka riƙe jihon manzon Allah da duwatsu, hatta salar damu min araqibi rijlaihi, har sai da jini ya riƙa gudana a ƙasan dugadugansa. Jini daga kai yana zuba har sai da ya kai ami a kawahunsa. Nuni ne zuwa ga yawan jinin da ya zuba. Wa kana Zaid ibn Harithata yamna'u anhu al-ahjara, kuma Zaid bin Harith ya kasance yana tare ma manzon Allah duwatsu, hatta usiba bijirahatin fi ra'sihi, har sai da aka ji masa da jimuwa mai yawa a cikin kansa. Lokacin da ake jihon manzon Allah, zai da haka ya zo yana karewa dan duwatsun kada su samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da duwatsun suka yi yawa har sai da aka same sa ga Amadun kunne. Kun san Amadun kunne ko? Ba Amadu na gidanku ba. Sai da aka same sa ga Amadun kunne. To bugu babu wanda yi illa kamar bugu ga Amadun kunne. Idan aka bugi mutum ga Amadun kunne somewa yake. To da aka same sa ga Amadun kunne sai ya some. Yanzu kenan babu tun kariya ko? To sai ya kasance yanzu duwatsun suna samun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Falamma lam yanal minhum khairan, a lokacin da manzon Allah bai samu wani alkhairi a wajensu ba, raja'a ila Makka, sai ya koma a Makka, ba'da an makatha bainahum, bayan ya zamna a cikin su shaharan, wata guda. Duk wanda wannan wulakancin da suka wa manzon Allah, wata guda yayi yana me? Yana me? Yana zaune tare da su, yana dai kiransu, yana jurewa. Mai yawa a cin magaci, amma ina buƙata bata biya ba. As'ila, tambayoyi. Mata hajaran nabi sallallahu alaihi wasallam ila Ta'if? Yaushe ne manzo Allah ya hijira zuwa Da'ifa? Lokacin da ya ga wulakancin Quraysha yayi yawa. Man hajara ma'ahu? Waye hijira tare da shi? Zaid bin Haritha. Ila man tawajjaha? To da ya hijirar ina ya tahi? Zuwa Ta'if. A Ta'if ma wajen kabilar Thaqif. Hal ajabu talabahu? Har sun karɓi abin da ya nema? Ba su karɓa ba. Man kana yudafi'u anhu? Waye kasance yana bashi kariya lokacin da ana jihuwarsa? Zaid dai ko? Wannan yana nuna darajar Zaid. Shi yasa a cikin Alkur'ani babu sahabin da sunansa ya zo a cikin Alkur'ani sai wa? Zaid. Shi kadai ke da wannan darajar da falala. Zaid bin Haritha. Kan muddatu iqamatihi bainahum? Ma'ana jimawa, adadin kwana nawa yayi a wajensu? Wata guda. Alkhulasa, takaitawa. Lamma ishtadda al'adha, lokacin da cutarwa ta tsananta da ake ma manzon Allah, hajaran nabi sallallahu alaihi wasallam ila Ta'if, manzon Allah ya hijira zuwa garin Da'ifa. Huwa wa Zaid ibn Haritha, shi da Zaid bin Haritha. Wa arada amrahu ala Thaqif, kuma ya bijiro da al'amarinsa, ya ma'ana ya bijirar da musulunci ga kabilar Thaqif. Abin da ya sa manzon Allah ya fara zuwa wajen kabilar Thaqif dan suna da alaka da su ta jini, shi yasa ya fara zuwa a wajensu. Faraddu alaihi raddan qabihan, sai suka mayar masa da mayarwa mummuna, da martani mummuna. Wa azauhu, kuma suka cutar da shi. Wa kana Zaidun yadfa'u anhu al'adha, kuma Zaid ya kasance yana kare ma manzon Allah cutarwarsu. Darasin da za mu ɗauka a wannan gabar shine rahmatun nabi sallallahu alaihi wasallam li ummatihi, rahamar manzon Allah gawa ga al'ummarsa, tausayin da manzon Allah yake ma al'ummarsa. Ka ji wa azabtarwar da ake masa, bai ce kai bari in yadda dan mangwaro in huta da kuda ba. Ana gane da kyau ko? Duk da wannan ya ci gaba da yi. Kai bari ma dai abun mamakin da ya faru lokacin da mutanen Sakif kin nan suka shehi manzon Allah, jini yana zuba a kansa, fushin Allah ya taso, an taɓa masoyinsa sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
To sai Allah Maɗaukakin sarki dan ya faranta ma manzon Allah da rai, bai ɗauki hukunci kai tsaye ba, sai ce bari a tambayi shi abin da yake so, shi za a yi musu.
Sai.
Ai ka san ba abin da ya kai ka ba mutum dama ko?
Na'am.
Iyakar dai ɗaukan fansa ko a ce ka gayi abin da kake so shi za a yi maka. Aka turo mala'ikan duwatsu ya zo ya ce inni Rasulallahi ilaika, ni ma'aikin Allah ne zuwa gare ka. Ana gane da kyau ko?
Na'am.
Akan ka umurce ni ko ka gayi in kana so duwatsun nan guda biyu da suka sanya su tsakiya in haɗe su in yi musu kisan sabro.
Allahu akbar.
Ai sabro ba haka ake kashe shi ba ko?
Na'am.
Ya ake masa? A taɓe shi ake yi ko?
Na'am.
In kana so duwatsun nan guda biyu da suka sa tsakiya in taɓe su in game su in halaka su gaba ɗaya. Sai manzo Allah ya ce bal arju an yukhrija Allahu min aslabihim man la yushriku bihi shay'a.
Allahu akbar.
Manzo Allah ya ce a'a ba ta kai can ba. A'a ni dai abin da nake so Allah ya sa a cikin tsatsonsu a samu ‘ya'yansu da za su zo wanda ba sa shirka da Allah. Ma'ana in su busu musulunta ba to ya Allah ka sa ɗiyansu su kasance musulmai.
Allahu akbar.
Haka ko aka yi da ƙarshe garin Ta'if sai da ya kasance babu mushriki ko guda.
Allahu akbar.
Da manzon Allah ya ba da dama da tun wannan lokacin an ƙare zancen Ɗa'ifa ko sai dai tarihi. Amma haƙurin manzon Allah da tausayin shi gawa ga al'ummar shi. Shi yasa ya zo a cikin Ar-Rahiqul Maktum ko kuma a cikin ma asalin wannan littafin na Nurul Yaqin, lokacin da manzon Allah ya ce haka bai nemi a azabtar da su ba, sai mala'ika Jibril ya ce sadaka man sammaka ar-ra'ufur rahim.
Allahu akbar.
Ya yi gaskiya wanda ya sanya maka sunan ar-ra'ufur rahim, mai tausayi mai jin kai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa yake nuhi? Allah Maɗaukakin sarki. Ishara ce zuwa ga laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Wannan shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ƙara mana son manzon Allah.
Amin.
Isra'uhu sallallahu alaihi wasallam wa mu'jizatihi wa mi'rajihi. Zuwa sama da aka yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine mi'raj. Isra'u shi kuma tahiyar da aka yi da shi da dare. Za a ma bayyana mana me ma'anar isra'i da mi'raji. Fi sanati al-hadiyati ashara, a shekara ta 11, akramahu Allah bil isra'i wal mi'raj. Allah ya karrama manzon Allah da isra'i da mi'raji. Fal isra'u, abinda ake ce ma isra'i, huwa tawajjuhun nabi sallallahu alaihi wasallama laylan, shine tinkarar da manzon Allah ya yi daddare min al-masjid al-harami, daga masallacin harami, ila al-masjid al-aqsa, har zuwa masallacin Qudus. Idan muka zo a cikin littafi na gaba za mu ji ya labarin tahiyar ta manzon Allah ta kasance balaguran. Wal mi'raju, shi kuma mi'raji, huwa su'uduhu sallallahu alaihi wa sallama ila al-alam al-ulwi, shine hawan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam zuwa duniyar sama. Wa fihi furidatu salawatul khams, a wannan lokacin ne kuma aka farlanta salloli guda biyar. Ana gane da kyau ko?
Na'am.
Wa fi sabihati lailatul Isra, kuma a wayuwa sahiyar daren Isra'i ne, allamahu Jibrilu as-salata wa awqataha, Jibril ya koyar da shi sallah da lokutanta. Jibril ya sabko ya koyar da manzon Allah ga yanda ake sallah kuma ga me, kuma ga lokutanta. A nan kusa abin da ya faru, Allah Maɗaukakin sarki a duk lokacin da ya jarabci manzon Allah da wani kunci kuma sai ya buɗo masa wani farin ciki. Ba manzon Allah an ce ya shiga damuwa ba da ya rasa wa Khadija da wa da kuma ɗan uwan ma'aifinsa, ga cutarwar da ake masa. A tunaninka in an ce manzon Allah me yahi komi faranta mishi rai shine ya je a wajen wa, ya je a wajen wa, ya je a wajen Allah. Sai Allah ya ce to za mu faranta maka da rai, to yau da dare ma za ka zo ka gana da mu.
Allahu akbar.
Tahiyar da manzon Allah ya yi a wajen Allah Maɗaukakin sarki, yanzu duk wata damuwa a da sai ta taimi, sai ta tayi a banza. Inna ma al'usri yusra. Ana gane da kyau ko?
Na'am.
Wannan shine kenan. A Isra'i da Mi'raji akwai wa'azi mai girma a ciki, kuma kissa ce wadda take da tsawo. Idan mun zo a littafi na gaba za ku ji a ciki insha Allah. Ban so in kawo shi, amma muka je gaba za ku ji. Amma akwai wa'azi mai girma a ciki wanda abin mamaki ne ya faru musamman ga Qurayshawa, tunda an ɗauki manzon Allah a cikin daren nan an je da shi a me yake da suna masallacin Qudus a lokacin da babu jirgi.
Kuma a cikin dare guda.
Allahu akbar.
Shi yasa da safe da ya tashi ya ba wanda tsakanin tahiya daga masallacin harami daga Makka zuwa Qudus tahiya ce ta watanni. Ana gane da kyau ko?
Na'am.
Amma shi manzo Allah cikin dare ya ce musu da dare ya je masallacin Qudus. Sai suka ce a kina haukace ta tashi ko? Me su ganin suke ba ta yiwa. Suna zuwa suka ce to bari yau za mu ga Abubakar in zai gaskata manzon Allah, in zai gaskata Muhammadu. Ba da an ce Muhammadu ya ce kaza ba, yau za mu ga kul'uwar daka game da shi. Kai Muhammadu ho ya shara ta. Ya ce wai da dare an yi hijira da dare ya je masallacin Qudus. Tahiyar da sai an yi watanni kamin a kai. Ya ce ya haɗi, suka ce eh, sai ya ce sadaka, ya yi gaskiya. To daga wani lokaci aka ce masa as-siddiq. Ana gane da kyau ko? Lokacin da kowa ya karyata manzon Allah shi sai ya me? Shi sai ya gaskata sa. Alhali tahiyar da aka yi da manzon Allah an yi da ita ne akan wata taguwa wadda ake ce ma buraka, wadda a yanzu babu ita a duniya, a lokacin annabawa amma akwai ta. Ita sawunta shine daidai ƙarshen inda take gani. Yanzu idan ka duba a inda ke da hili babu wani abu da zai tare maka a gabanka, idan ka kalla inda ƙarshen ganinka yake to ita nan ne takunta ɗaya.
Allahu akbar.
Ana gane da ke ko?
Na'am.
To za a yi tahiya mai nisa ko ba za a yi tahiya? Za a yi tahiya cikin ɗan lokaci kaɗan, za a yi tahiya mai nisa.
Na'am.
To da wannan taguwar aka je da manzo Allah a ina? A masallacin Qudus a cikin wannan daren. Ana gane da ke ko?
Na'am.
Wannan shine kenan. Malam ya ce as'ila, tambayoyi: fi ayyi sanatin akramahu Allah bil Isra'i wal Mi'raj? A wace shekara ce Allah ya girma manzon Allah da Isra'i da Mi'raji? Shekara ta 11. Mal Isra'u, menene Isra'i? Shine tahiyar da manzon Allah ya yi da dare zuwa ina? Masallacin Qudus. Mal Mi'raj, me Mi'raji? Yawwa, shine tahiyar da aka yi da manzon Allah zuwa ina? Zuwa sama. Ma za furida fihi, me aka farlanta a ciki? Salloli guda biyar. Man allamahu salata wa awqataha, wa ya koya ma manzon Allah sallah da lokutanta? Jibril, dan aiken wa Allah madaukakin sarki ko? Al-khulasa, takaitawa: fi sanati al-hadiyati hadiyata ashara, a shekara ta 11, akramahu Allah bil Isra'i wal Mi'raj, Allah ya girma manzon Allah da Isra'i da Mi'raji. Wa fiha furidatu salawatul khams, kuma a ciki ne aka farlanta salloli guda biyar. Darasin da za mu ɗauka a wannan gabar shine manzilatu salati fil Islami, matsayin sallah a cikin me? A cikin musulunci. Ita ce wadda da za a farlanta ta sai da aka je a ina? Sai da aka je a can sama. Ita kaɗai ce ibada da za a farlanta ta sai da aka je a can sama aka me? Aka farlanto ta. Shi yasa ta kasance mararraba tsakanin me? Musulmi da kafiri. Al'ahdu alladhi bainana wa bainahumus salah faman tarakaha faqad kafara. Bambancin mu da su da mu da kahurai shine sallah. Da mutum ya bar sallah ya me? Ya kahurta. A ɗabi'ar Hausawa suna da wani karin magana wanda yake nuna haka. Ina yawan ka karin magana ne dan akwai wani surprise da zan muku dangane da karin magana na Hausawa. Ana gane da kyau ko?
Na'am.
Wanda koyo muhadarar da za mu yi kawai cikin karin magana ne na Hausa za mu yi ta. Ana gane kyau ko? Wannan shine kenan. Akwai littafi da nake rubutawa mai taken hikimar magana a cikin karin magana. Ana gane da kyau ko?
Na'am.
Ina bisa kan aikin littafin. To daga cikin karin magana wanda muka samu na Hausawa wanda ya daidai da nassosi na Alkur'ani da sunnar Manzon Allah suke cewa duk ɗaya wai ba ma guje, wai marar sallah ya je gidan ba ma guje. An san ba ma guje da Hausa? Shine wanda baya da addini.
Na'am.
Suka ce duk ɗaya wai marar sallah ya je gidan ba ma guje. Me suke so su nuna? Kenan ba bambanci da wanda baya da musulmin da baya sallah da me? Da ba ma guje.
Na'am.
Domin bambancin musulmi da kafiri ne ita ce sallah. Duk ɗaya, wannan karin magana na ji daɗin shi sosai. Duk ɗaya wai mara sallah ya je gidan ba ma guje. Ana gane da kyau ko?
Na'am.
Wannan shine kenan. Ma'ana ba su da bambanci kenan.
Na'am.
Da'watul qaba'il ila din. Darasi na gaba, kiran kabiloli zuwa ga addini. Ma'ana Manzo Allah ya huta yanzu a cikin wajen Makka da Madina yana kiran sauran ƙabilu zuwa ga addini, bayan da a cikin ƙabilar Qurayshawa kawai yake. Zallar Rasulu 10 sanawatin yaɗu Qurayshan ila ad-din. Manzo Allah ya yi shekara 10 yana kiran Qurayshawa zuwa ga addini, billini war rifqi, tare da sausautawa da sauƙaƙawa. Falamma ra'a shiddata inadihim, lokacin da ya ga tsananin taurin kansu kamar ɗan giginya, wata asubahum alaihi, da kuma me yake da suna daskarewa da suka yi akan wannan addinin nasu, shine ta'assub. Ana gane da kyau ko? Shine ma'anan da ra'ayin riƙau da suka yi game da addininsu, game da aƙidarsu ta bautar gumaka. Wa man ahum nashrad din, da kuma hana masa da suka yada addini. Kharaja fi sanati al-hadiyati ashara, ya huta a shekara ta 11, minan nubuwati minal Madinati ko? A'a. Na akwai kuskure, ba minan nubuwati ba ne. Kharaja fi sanati al-hadiyati ashara minan nubuwati ila al-qaba'il fi aswaqihim. Na'am, normalement min Makka ne ya kamata a ce. Ana gane da kyau ko? Ko kuma me yake da suna min buyutihim. To, al'ahammu dai abinda suke nuhi ya huta a shekara ta 11 daga cikin gidajen Ƙurashawa ilal qaba'il, zuwa ga sauran ƙabiloli, fi aswaqihim, a cikin kasuwannansu. Kusa ana iya samun me yake da suna kuskure na taba'a, ma'ana wajen rubutu. Domin abin da zai maka kuskure shine a sa magana inda ba ta da ma'ana. Domin annabta, ya an ce ya huta daga annabta ya je wajen ƙabilu, yana da ma'ana? Bai da ma'ana. Wannan shine kenan. Kenan ya huta dai daga cikin mutanen Madina, mutanen Makka, ya shiga a sauran ƙabilu cikin kasuwannin, yana bin su, yana kiransu zuwa ga musulunci. Wasara yad'uhum ila ad-din, sai ya kasance yana kiransu zuwa ga addini. Fakana minhum man yaruddu raddan qabihan, sai ya kasance daga cikinsu akwai wanda yake maidawa da mummunar martani, akwai wanda suke martani da mummunar martani. Wa minhum man yaruddu raddan hasan, akwai kuma wanda suke martani wanda yake mai sauƙi, akwai wanda suke maidawa suke raddi da raddi wanda yake mai kyau. Wa kana min aqbahihim raddan Banu Hanifa, wanda suka hi kowa ko munan taraddi su ne mutanen Banu Hanifa, jama'atu Musailamatal Kadhabi, jama'ar 'yan kabilar Musailamatul Kazzab. Musailamatul Kazzab shi ma wani kasurgumin mujirmi ne, zindiki, wanda ya ikirarin shi annabi ne, kuma shi ne farko wanda ya fara ikirarin shi annabi ne, manzon Allah na raye. Duk sauran da suka biyo baya bayan rasuwar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya yi hijira daga Makka zuwa Madina, ƙabilunsa sun yi hijira suka je sun je wajen manzon Allah don su shiga addinin musulunci. Da suka je shiga musulunci sai gaba ɗaya suka yi mubaya, sai shi kada ya bai mubaya'a ba. Me yasa bai mubaya'a ba? A shi ma annabi ne. Ana gane da kyau ko? Bayan sun koma sai ya turo wa manzon Allah da saƙo, letter, min Musailamata rasulillahi ila Muhammadin rasulillahi. An gane? Daga Musailama manzon Allah zuwa ga Muhammadu manzon Allah. Ana gane da ke ko? Shine min Musailamata rasulillahi ila Muhammadin rasulillahi. Saƙon a cikinsa shine ka san da cewa Allah ya turo ni nima annabi kamar yadda ya turo ka annabi. Ana gane da kyau ko? Yace dan haka mulki yanzu a raba shi gida biyu. Yace ko da yake ku Qurayshawa na san mutane ne azzalumai. Haka ne saƙon yami ya kumsa. Manzon Allah ya raba mulki, ya gayi ga mulkinsa shi ma ga nashi. Sai manzon Allah ya sa a rubuta tunda shi manzon Allah bai iya rubutu ba. Sai ya ce shi kuma a farko, min Muhammadin rasulillahi ila Musailamatal Kazzab. A nan ne al-Kazzab ya shigo, sai sunan ya bi shi, amma a can da sunan shi Musailama kawai. Min Muhammadin rasulillahi ila Musailamatal Kazzab. Ana gane da ke ko? Daga Muhammadu manzon Allah zuwa ga Musailama maƙaryaci.
Assalamu ala man ittaba al-huda. Kun san dama shi kahuri ba a ce mishi assalamu alaikum, sai dai assalamu ala man ittaba al-huda. Sai dai in shi ya maka sallama kuma ka tabbata da sallamar daidai take, ana gane da kyau ko? To ya halatta wannan lokacin, idza huyitum bi tahiyyatin fa hayyu bi ahsani minha aw rudduha, sai ka ce mishi wa alaikum assalam ka maida mishi. Amma kai ka ce mishi assalamu alaikum, a'a, sai dai ka ce mishi bonjour, bonsoir, ina wuni, ina kwana, mata aran go, mata aran kane.
Na'am.
Ana gane da kyau ko? Wannan shine kenan.
Na'am.
Manzo Allah ya ce assalamu ala man ittaba al-huda. Yace innal arda lillahi yurithuha man yasha'u. Da farko dai ƙasa ta Allah ce, yana gadar da ita ga wanda ya so. Ana gane da kyau ko?
Na'am.
Da ƙarshe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙaryatar da shi, ya nuna ya musulunta ko kuma a yaƙe sa. To ya bayyana annabta tasa ne a ƙarshen rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan manzo Allah ya rasu, Abubakar ya ɗora runduna wadda ta je aka yaƙe sa, aka hallaka sa. Labari ne mai tsawo, in muka zo a cikin sira mai tsawo za mu ji shi. Shine Musailama.
Na'am, Akramakumullah.
Na.
Misali yanzu idan mutum ya cike ma mutum sallama tun daga farko, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yana halatta mutum ya maza masa da wa alaikum? Wasu suna cewa wai kafiri ne ake ba ma musulmi.
Wa alaikum.
Na'am.
Eh, gaskiya haka ne. Wanda ba musulmi ba shine ake cewa wa alaikum. Ana gane da kyau ko? Kuma haka ya zo a sira. Yahudawa sun kasance in sun zo wajen manzo Allah su ce assalamu alaika, mutuwa ta tabbata akan ka Muhammadu. To an yi daidai, Aisha nan sai ta ce kuma mutuwa ta tabbata akan ku, bala'i da balbalin bala'i na Allah ya tabbata akan ku. Aisha ta shiga manzo Allah, sai manzo Allah ya ce mata Aisha mahalan mahalan, a'a Aisha bai kai haka ba, a ce musu wa alaikum kawai, abinda kuke roƙon mana kuma ya tabbata akan ku. Ana gane da ke ko?
Na'am.
Daga wani lokacin sai aka samo kenan wa alaikum ake cewa. In ya zamanto sallamar da suka yi akwai kuskure sai a ce musu wa alaikum, amma in daidai suka yi to dalilin wannan ayar sai a mayar musu da yadda suka yi. Ana gane da kyau ko?
Na'am.
Wallahu ta'ala kenan kaka ce wa musulmi wa alaikum. In ka san wannan darasin wani ce ma wa alaikum, ka ci kwalashi. Ala shi an yi shari'a ko? Dan ya ce maka abin da kafari ake cewa, ce mishi wani mi ka ɗoke ne? In shi adarawa, mi ka ɗoke ne? Ana gane da kyau ko? To in bai sani ba kuma ana lokacin sai ka ce musu to kakka sake, kahuri ake ce ma wa alaikum. As'ila, tambayoyi. Kam sanatan zallar rasulu yad'u quraishan? Shekara nawa manzon Allah yayi yana kiran quraishawa? 10 ko? Shekara 10. Fi ayyi sanatin kharaja ila alqaba'il? Wace shekara ce ya huta a wajen sauran kabiloli wanda ba Quraisha ba? Shekara ta 11. Wa ma kana yaqulu lahum? Me ya kasance yana ce musu? Yana kiran su zuwa ga me? Zuwa ga musulunci. Yad'uhum ila din. Bima za kanu yarudduna alaihi? Wace amsa suke mayar masa? Wasu, ana gane da kyau ko? Wasu suna maidawa da mummunar amsa, wasu kuma suna cewa a'a, cinaka in cinawa ba ruwa ba ne, riƙe musuluncin kaka in riƙe nawa addini na bautar gumaka. Ana gane da kyau ko? Kenan ba yabo ba fallasa. Al-khulasa, takaitawa. Fi hadhihi sana, a wannan shekarar dai ta 11, arada nafsahu ala al-qaba'il fil aswaq. Manzon Allah ya bijirar da kansa, ya gitta kansa, ya nuna kansa ga kabiloli a cikin kasuwanni. Fa ajaba ba'duhum, sai wasu suka karɓa, wa radda ba'duhum raddan qabihan, sai wasu su suka mayar da mummunar mayarwa. Darasin da za mu ɗauka a nan shine al-israru ala al-matlub, dagewa akan abin da kake nema. Shekara 10, shekara 10 manzo Allah na bayan Qurayshawa su musulunta, amma ɗan me suka musulunta? Ɗan kaɗan. Amma bai sa wannan manzo Allah ya mi ba, ya yi ƙasa a gwiwa ya bari. Kenan darasin da za mu ɗauka kenan, duk abin da kake nema ka dage akan neman. ‘Yan magana suka ce mai nema yana tare da samu. Wani mai hikima yake cewa wa qalla man jadda fi amrin tatallabahu wastashaba as-sabra illa faza bil zafari. Yace duk wanda yayi haƙuri akan abin da yake nema kuma ya dage akan neman, ya ce tabbas sai ya cimma gaci, sai ya samu buƙatarsa. Duk wanda ya dage. Ana gane da kyau ko? Wannan shine kenan. Har yanzu kuma wani mai hikima yake cewa in kana neman ilimi, domin shine mafi girma abin da ake nema ko? Yace utlubul ilma kadhubabi idha ma taraduhu ya'udu fi kulli halin. Yace ka nemi ilimi kaman kuje, Wanda a duk lokacin da aka kore sa komowa yake. Ai kun san kuje ko? Yanzu kai ne bakinka ke da wani ɗan ɗabri ɗabri ko hannu kake da ɗabri ɗabri, kuje na so ya hau, in ka kore shi yana tahiya, yana zuciya? Bai zuciya yake yi, dogewa da yake dole sai ya lasa. Ana gane da kyau ko? Yan magana suka ce daɗi ya rai amfani, in ji kuje. Ma'ana shi kuje daɗi ya yi masa rayuwarsa, in dai zai lasa to ko zai rasa rayuwarsa ne, to buƙata ta biya ko? To ka kasance a haka. Amma wajen neman ilimi fa, amma wajen neman kuɗi, wajen duniya ka kasance haka. A'a, rayuwa ta fi kuɗi, amma shi addini ya hi me? Ya hi rayuwa. Ilimi ya hi me? Ya hi rayuwa, domin shine addinin gaba ɗaya. Kenan dai duk abin da muke nema mu dage yan uwa masu girma, wannan shine kenan. Bad'u islamil ansari, farawan musuluntar al'ansar, su ne mutanen Madina. Ana ce musu al'ansar ne li'annahum nasarun rasula sallallahu alaihi wasallam, domin sun ba manzon Allah cin nasara, ma'ana sun taimaka ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fi sanati al-hadiyata ashara, a shekara dai har yanzu ta 11, qadima makkata sittatu nafarin min arabi yasriba, sun zo a Makka mutum shidda daga cikin larabawan Yasrib. Suna ne na Madina, yana daga cikin sunayenta Yasrib. Asali ma ba a ce mata Madina ba sai da manzon Allah ya je a Madina. Ana gane da ke ko? Asalin a can da Yasrib ake ce mata, zuwan manzon Allah ne ake ce mata Madinatun Nabi. Ana gane da ke ko? Na daga cikin larabawa na Madina, lil hajji, dan saboda aikin hajji. Fada'ahumun nabi sallallahu alaihi wasallam ila islam, sai manzon Allah ya kira su zuwa ga musulunci, wa ila mu'awanatihi fi tablighi risalati rabbih, kuma suka ya neme su, ya kira su zuwa ga su taimaka masa a wajen isar da saƙon ubangijinsa. Fa'amanu bihi, sai suka yi imani da shi, wa saddaquhu, kuma suka gaskata sa. Ana gane da ke ko? In wani ya ƙi ka, wani zai so ka, haka rayuwa take. Wa qalu fi ma bainahum, sai suka ce a tsakaninsu, wallahi innahu an-nabiyyu alladhi ta'iduna bihi al-yahud, wallahi wannan shine annabin da Yahudawa suke muna barazana da zuwansa. Ana ganin da ke ko? Wa kanu yastaftihuna ala alladhina kafaru. Ana ganin da ke ko? A cikin suratul Baqara sun kasance Yahudawa tun kamin zuwan manzon Allah suna ma mutanen Madina barazana, Laraba barazana, annabin ƙarshe zai bayyana a cikin mu, zai bayyana, in ya zo za mu haɗa gwiwa da shi mu yaƙe ku. Shine ma'anan suka ce shine annabin da Yahudawa suke muna barazana da shi. Fala yasbiquna ilaihi, to ku zo mu yi gaggawa kada su riga mu zuwa ga gare sa, mu riga su ko? Walamma raja'u ila biladihim, lokacin da suka koma a garin su na Madina, dhakaru li qaumihim dhikrar rasuli, sun ba mutanen su labarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa da'awhum ila al-islam, kuma suka kira su zuwa ga musulunci. Fantashara dhikruhu fil mudini, sai labarin manzon Allah ya yadu a cikin garuruwan Madina. Wa hadha huwa bad'u Islami arab Yathrib, wannan shine farkon musuluntar larabawan Madina. As'ila, tambayoyi. Man kadima makkata fi sanati al-hadiyata ashara min an-nubuwa, wa ya zo a Makka a shekara ta 11 ta annabta? A arab Yathrib, nasrun min arab Yathrib ko wasu mutane daga cikin Qurayshawa, daga cikin mutanen Madina. Ma za qala lahum ar-rasul, mi manzo Allah ya ce musu? A ya kira su zuwa ga musulunci kuma su taimaka mishi akan mi? Ya haɗa saƙon Allah. Hal amanu bihi, har sun yi imani da shi? Eh, tabbas. Ma za fa'alu ba'da ruju'ihim ila biladihim, ya suka yi bayan sun koma garuruwansu? Sun kira sauran al'umma su ko? Al-khulasa, taƙaitawa. Wa fi hadhihi sanati, a wannan shekarar ne ta 11, kadima makkata, manzon Allah ya zo a Makka lil hajji, domin hajji. A'a, wa fi hadhihi sanati, a wannan shekarar ce, kadima makkata lil hajji, suka zo a hajji, sittatu nafarin min arabil Madina, mutum guda shidda daga cikin mutanen Madina. Fa aslamu, sai suka musulunta, wa nasharu dhikrar rasuli, sai suka yaɗa labarin manzon Allah fil Madina, a cikin Madina. Darasin da za mu ɗauka A wannan gabar shine fastabiqul khairat. Wannan kuma aya ce ta Alkur'ani, fastabiqu alkhairat wa likullin wijhatun huwa muwalliha fastabiqul khairat. Kowa da abin da yake nema, amma ku ku yi diganganto wajen neman me? Wajen alkhairi. Darasin yana koya mana idan ka ga alkhairi to ka yi gaugawa wajen me? Wajen me? Wajen neman sa, wajen ƙoƙarin ganin ka same sa. Domin gashi mutanen Madina suna jin labarin manzon Allah kai tsaye suka me? Suka karɓa, suka yi gaugawa zuwa ga aikin alkhairi. Wannan yana daga cikin siffa ta mutunan kirki. In aikin alkhairi ne su ne masu riganganto, in na duniya ne ko suna tura wasu. An zo wajen sallah, sahu na gaba bai da cika ba, sahu bai cika ba, gaugawa kowa yake yi. Ba wai ba kai, a wani bismillah, a wani shirme kawai. Ana gane da kyau ko? Da kaga mutum na wannan to akwai jahilci. Sai idan ka san wanda kake tura wannan dan kaga kusa ga liman ne, shi zai iya gyara ma liman in an samu me? In an samu akasi. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana cewa la yazalu qaumun yata'akhkharuna hatta yu'akhirahumullah. Mutane ba za su gushe ba suna ja baya game da al'amarin sahu khassa. Umuman mutane ba za su gushe ba suna ja baya game da gaugawa wajen alkhairi, face wannan ja bayan ya ƙara sa su ja baya. Ma'ana face wannan ja bayan ya sa sun zamanto 'yan baya a lahira. Ka san Hausa suka ce ɗan baya. Ai kun san me ake ɗan baya ko? Wannan shine kenan marar rabo, hasararre. Kenan ana son gaugawa a wajen aikin alkhairi. Idan aikin alkhairi ya zo kana da dama ka yi gaugawa wajen yi. Kada ka ce a'a sai an jima, kada ka yi taswif. ‘Yan magana suka ce a bari ya huce shi ke kawo rabon wani. Kaga sahu bai da cika ba sai ka tsaya can baya. Ana ganin da ke a'a i sauri zo, in baka shiga ba wani yana shiga. Sallar da zai yi a sahun gaba yana iya samu lada linki akan kai sallar da kai a sahu na ina? Sahu na baya. Wannan shine kenan. Ana neman taimako, kana da abun bayarwa, i sauri ka ba da. Kakka ce a sai gobe zan ba da. A zo kana zuwa gida madan ta ce maka a gobe suna da biki wa. Ka gani a bari ya huce yayi aiki ko? Yanzu in ka bata ba rabon ka ba ne, rabon waye? Rabon ta ne. Amma da ka ba da rabon wane ne? A bari ya huce shi yake ka rabon. Kenan ba wurin tuwo ba ne ba ake kawo wannan karin magana. Wannan karin magana yana da amfani sosai. Zaka iya kai wa'azi da wannan karin magana. A bari ya huce shi yake kawo rabon wani. Kenan uwa mu kasance a wajen aikin alkhairi masu riganganto. Bai'atul Aqaba al'ula, mubaya'a ta Aqaba ta farko. Abinda ake cewa mubaya'a shine yarjejeniya ta shiga musulunci ko yarjejeniya ta yarda da shugabancin wani, duk ana ce mishi mubaya'a. Ana gane da kyau ko? Yanzu lokacin da ake vote, in kuka kaɗa ƙuri'a ga wanda kuke so, wanda kuke son nan ƙuri'ar da kuke kaɗawa kamar kuna masa menene? Mubaya'a ne. Ana gane da kyau ko? Wannan shine kenan mubaya'a, shine yarjejeniya ko miƙa wuya ga wani al'amari ko ga wani addini, shine ake ce ma albai'a. Albai'atul bai'atul Aqaba al'ula, bai'a ta Aqaba ta farko. Aqaba sunan wuri ne. Fi sanati saniyati ashara, a shekara ta 12, mun hita shekara ta 11 ko? Qadiman 12 rajulan min arabi al-madina, mutum 12 daga cikin larabawan Madina sun zo a Makka. Fajtama'u bir rasuli sallallahu alaihi wa sallama inda al-aqabati al-ula, sai suka haɗu da manzon Allah a wajen al'aqaba ta farko. Wa baya'u alal Islami, kuma suka yi mubaya'a, suka yi yarjejeniya akan shiga musulunci, bi shurutin, da sharuɗa. Ga sharuɗan: ala Allah yushriku billahi shay'an, akan kada su yi shirka da Allah da komai, wala yusriqu, kuma kada su yi sata, wala yazunu, kuma kada su yi zina, wala yaqtulu auladahum, kuma kada su kashe 'ya'yansu, wala ya'tuna bi buhtanin yaftarunahu baina aydihim wa arjulihim, kuma kada su riƙa Zuwa da wani ƙirƙiran ƙarya suna ɗawa shi a gabansu da bayansu. Wannan kinaya ce akan ka ɗauki ɗa wanda ba naka ba ka ce naka ne, ko ka san ɗan nan naka ne kuma ka ce na wane ne, na wance ne. An yi yawan samun shiga mata sun san ga wanda ya musu ciki amma su ce a'a wannan ne, domin a lokacin rayuwa ce ake ta jahilci. To shine ma'anan kada su ɗallafa ma wani ɗa wanda ba nasa ba. Wala ya'su fi ma'rufin, kuma kada su saba a cikin abin da aka umurce su. Fa in awfau falahumul janna, idan sun cika alƙawalin nan sharɗin da suka yi to suna da aljanna. Wa in asabu min dhalika shay'an, amma idan suka saba wani abu daga cikin wannan sharuɗan, fa amruhum ila Allah, to al'amarin su yana wajen Allah. In sha'a ghafara, in ya so ya gafarta musu in abun bai kai shirka ba. Wa in sha'a azaba, in kuma ya so ya musu azaba. Wannan sharaɗi in kana so ka gansa a cikin Alƙur'ani, Suratul Mumtahana ko, ya ayyuhan nabiyyu idza ja'aka almu'minatu yubayyi'naka ala an la yushrikna billahi shay'an wa la yasriqna wa la yaznina wa la yaqtulna awladahunna wa la ya'tina bi buhtanin yaftarinahu bayna aydihinna wa arjulihinna wa la ya'sinaka fi ma'rufin fabayi'hunna wastaghfir lahunna Allah inna Allah ghafurur rahim. Walamma raja'u ila biladihim, lokacin da suka koma garuruwansu, arsala ma'ahumur rasulu, manzon Allah ya tura tare da su man yu'allimuhumul islam, wanda zai koyar da su musulunci, wa yufaqihuhum fid dini, kuma ya ilmantar da su ilimi na addini. Fantashara al-islamu, wanda aka tura tare da su shine Mus'ab bin Umair. Ana gane da kyau ko? Shi manzon Allah ya tura musu, da suka musulunta sai manzon Allah ya tura tare da su, to ga Mus'ab ya je tare da ku ya koya muku addini. Shi yasa ake ce masa awwalu safirin fil Islami. Ana gane da kyau ko? Premier ambassador a musulunci. Ambassador, ai kun san ambassador ko? Me yake da suna wakili da shugaba ke turawa a wata ƙasa. Waye shugaban? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Waye wakilin? Mus'ab bin Umair. Yana daga cikin alkabikinsa. Fantashar al-islamu bi sababihim, sai musulunci ya yaɗu dalilinsu. Hatta lam yabqa baitun min buyutil Madina, har sai da ya kasance babu wani gida daga cikin gidajen Madina illa wa fihi dhikrul islam, face a cikinsa akwai ambaton musulunci. Ma'ana akwai wani wanda ya musulunta. Hantsi leƙa gidan kowa. Ana gane da kyau ko? Wannan shine kenan. As'ila, tambayoyi. Man qadima fi sanati saniyata ashara, wa ya zo a shekara ta 12 a Madina? A mutum 12 ko 11. Na hal ijtama'u bir rasul, har sun haɗu da manzo? Na'am. Eh, ala ayi shay'in bay'uhu, akan me suka masa mubaya'a? Yawwa, ga su can sharuɗa. Ma za fa'ala ma'ahumur rasulu hina ma raja'u, me manzon Allah yayi da su lokacin da suka koma? Ya tura tare da su Mus'ab wanda zai koya musu addini. Al-khulasa, taqaitawa. Fi sanati thaniyati, a shekara ta biyu, qadima 12 rajulan min al-Madina, mutum 12 daga cikin mutanen Madina sun zo. Fa baya'ahumur rasulu, sai manzon Allah ya musu mubaya'a inda al-Aqaba, a wajen al-Aqaba. Faraja'u, sai suka koma, wa nasharu dina fil Madina, suka yada addini a Madina. Darasin da za mu ɗauka a wannan gabar shine alhirsu ala shabab, alhirsu ala shabab, ƙoƙarin sanya matasa gaba-gaba a wajen me, a wajen da'awa. Lokacin da manzon Allah ya tura Mus'ab, akwai su Abubakar, akwai su Umar, akwai su Usman, akwai su Abuzar, akwai su wa da wa da wa da wa, duk lattizawan nan suna nan. Amma sai manzon Allah ya zaɓi Mus'ab a lokacin bai wuce shekara 20 da ‘yan kai ba, kuma tuzuru, an san tuzuru ko gobro, baya da aure. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yami ya tura sa, dan ya san matasa su ne a wajen dagewa akan abu in suka sashi a gaba, dan ya san su ba su da wata damuwa.
Bai damuwa da ya baro gida, yaro gida yana inya inya, akwai kush ta ƙare, kai kush akwai cin raifa. Ana gane da kyau ko? Wallahi balle matan mu yanzu da ragwanci, da iyayen ba san kush ba, kyallayen nan su ne za a ta danna ma yaro, amma yanzu kai ta danna jaka jaka duk kwana uku sai ka danna jaka ta sayan kush. Ana gane da kyau ko? In ma aka yi rishin sa'a da ƙazama ta danna maka kush in a cikin dush, ko kuma an yi biki su ta danna maka kush a cikin abin a cikin dush, duk dush ta yi bushe. Ana gane da kyau ko? Shi yasa in za a biki suke cewa a liƙe dushkin nan don saboda suna aikin nasu. To, entre parenthèse, a taƙaice dai wannan yana nan mana yadda manzo Allah yake kula da me, yake kula da matasa. Nuna muna akan cewa a cikin al'amarin addini ana so a riƙa ganin me matasa, sai su kuma lattizawa su riƙa biyowa baya. Ana gane da kyau ko? To ku ji amfanin da Mus'ab yayi. Da wani lattizo ne aka tura da ba a samu irin wannan amfanin ba. Dalilin zuwan Mus'ab babu wani gida na Madina face sai da aka samu musulmi. Mus'ab ya kasance a Madina shababan kamal islamu yarda takhalluqa wa dinan wa wa'yan fi swidadil mafariqi. أقاموا لواء الدين من بعد صدعه وأعلوا لواء الحق فوق الخلائق. Haka Mus'ab ya kasance, ya ɗaukaka kalmar Allah, tutar Allah a lokacin da aka dushe ta, aka binne ta. Haka Mus'ab ya kasance. Kenan mu kasance muna tahiya tare da matasa. Matsalan mu matashi in ba mai yancin garau-garau ba, ba a tahiya da shi. A ce kai shi ɗan yaro, ɗan yaro za mu zuwa mu yi karatu gaban shi. Amma in alaji ne ba su jin kunya su zo wurin su zamna fada. Dama karin magana suka ce yaro da kuɗi abokin tafiya. Ana gane da kyau ko? To mu kuma sai mu ce yaro da ilimi abokin tafiya. Haka sahabbai suka yi. Abdullahi bin Mas'ud bai wuce shekara 18 ba, Umar yake jawo shi a cikin fada tare da manyan sahabbai lattizawa da shi a cikin mi, a cikin fadawa, a cikin mashawarta. Dan mi? Nan saboda ilimin da Allah ya basa. Wannan shine kenan. Al'aqabatu thaniya, Aqaba ta biyu. Mu ida wannan da sauri tun da yau akwai wa'azi a gabanmu, sai mu tsaida. Ma'ana yarjejeniya ta biyu. Fi sanati salisati, a shekara ta uku, a salisata ashara, a shekara ta 13 minan nubuwa ta annabta, wafada ala rasuli sallallahu alaihi wasallama 73 rajulan, mutum 73 sun zo a wajen manzon Allah, wa mar'atani, da mata guda biyu, min arabil Madina, daga cikin larabawan Madina. Ana gane da kyau ko? Ku ji, a can an ce mutum nawa? Mutum shidda. Aka zo mutum goma sha nawa? 11. Yanzu aka zo mutum nawa? Mutum 70. To akwai lokacin da za a zo kuwa gari gaba ɗaya zai shiga a musulunci. Wannan shine idza jaa nasrullahi wal fath. Wannan shine amfanin haƙuri. Ana gane da kyau ko? Wannan shine kenan. In ka kayi haƙuri baka ci nasara ba, to haƙurin kaɗan kai, in ji in magana. Fa baya'ur rasula inda al-aqabati thaniya, sai suka yi ma manzon Allah mubaya'a, suka shiga musulunci a Aqaba ta biyu, ala an ya'budullah, akan za su bauta ma Allah, wa la yushriku bihi shay'a, kuma za su haɗa sa da komai ba, wa an yamna'ur rasula idha hajara ilaihim, kuma za su ba manzon Allah kariya idan ya hijira zuwa gare su. Thumma akhraju 12 naqiban minhum, sai suka hutar da mutum 11, 12 daga cikinsu. Naqiban, naqib shine sayyid. Ana gane da kyau ko? Ma'ana suka hidda mutum 12 akan su ne shugabanni. Mutum 12 nan an zaɓi domin sun zo ne a ƙabilu mabambanta. Da aka ƙilga ƙabila 12 ce, sai aka ce to kowace ƙabila za a sa guda ya zamanto shine shugaba, jagora na musulunci a me, a cikin wannan ƙabilar. Faƙala lahum ar-rasul, sai manzon Allah ya ce musu, antum wukala'un ala qaumikum bima fihim.
Ku wa'annan guda 12 ku ne wakilai akan mutanenku da abin da yake a cikinsu. Kufala'u ka kafalatil hawariyina li Isa ibn Maryam. Ku ne wanda za ku me yake da suna ɗauki nauyi, ma'ana me ake ce ma represente, wakilici, ana gane da kyau ko? Ku ne za ku zamantowa kufala, ma'ana wakilai. Idan aka ce wakili ana nufin duk wanda yake abun in ka ɗauki abu guda a kan shi duka. Yanzu misali shugaban ƙasa in ya ɗauki in yarjejeniya da wata ƙasa, shi kaɗai yarjejeniya ta shafa, ta shafi kowa da kowa. To shine ma'anan kufala ka kafalatil hawariyin da Isa, kamar nauyin kenan ku ne masu ɗaukan nauyin sauran al'ummanku, kamar yadda hawariyawa suka ɗauki nauyin Annabi Isa alaihi salam suka ba shi kariya. Ma'ana suka ɗauki nauyi na za su ba Annabi Isa alaihi salam kariya, tare da cewa ba su duka ba ne, wasu ne daga cikin ƙabilunsu. Wa ana kafilun ala qaumi, ni kuma ni ne jagora, ni ne mai ɗaukan nauyin al'ummata, ma'ana ni ne representant wakili na me na al'ummata ta Qurayshawa. Fa kharaju ila al-Madina, sai suka huta zuwa Madina. Fantashara al-islamu fiha, sai musulunci ya yaɗu a cikinta akthara min al-marrati al-ula, yadda karo na farko. As'ila, tambayoyi. Man wafada ala rasuli sallallahu alaihi wasallam fi sanati 13? Wa ya je a wajen manzon Allah a shekara ta 13? Arabul Madina ko? Hal baya'u? Hal baya'u, har sun shiga musulunci? Eh. Ma za fa'alu ba'da al-bai'a? Mi suka yi bayan shiga musulunci? A mi suka yi? A sun je sun yada musulunci, shine abin da za a ce. Ma za qala ar-rasul lin-nuqaba? Mi manzon Allah ya ce ma wannan shugabannin, ku ne wakilai na al'umma. Hal aqamu bi Makka? Bayan sun shiga musulunci sun zamna Makka? A'a, komawa suka yi zuwa garin su. Al-khulasa, takaitawa. Wa fi sanati thalithata ashara, a shekara ta 13, wafada ala nabi sallallahu alaihi wa sallam, sun je a wajen manzon Allah 73 rajulan, mutum 13 cikin maza, mutum 73 cikin maza, wa mar'atani, da mata guda biyu. Fa baya'ur rasula inda al-aqabati thaniya, sai suka ma manzon Allah mubaya a wajen Akaba ta biyu. Wa raja'u, sai suka komo. Fa nasharul islam, suka yada musulunci fil Madinati, a cikin Madina. Darasin da za mu ɗauka a wannan gabar shine ahmiyatu siyada, mahimmancin jagoranci, mahimmancin shugabanci. Da za su tahiya, manzon Allah bai ce to shikenan ba, sai da yami ya ɗora mi, ya ɗora jagorori, ya ɗora shugabanni a cikinsu. Ana gane da kyau ko? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana kwadaitarwa akan duk lokacin da aka samu jami'in mutane da suka wuce biyu, to a samu mi, a samu shugaba a cikinsu. Ya tabbata a hadisi manzo Allah ya ce idza kana thalathatun fi safarin falyu'ammiru alaihim ahadahum. Idan mutum uku suna cikin wata tahiya ko wani balaguro, to su sa ɗai ya kasance shine me, shine jagora. Kuma wanda aka sa jagora dole a yi masa me, a yi masa biyayya. Yana daga cikin karin magana na Hausawa mai kyau da ya daidai da ayar Alkur'ani, suka ce bin na gaba, bin na gaba, ku ida mini bin Allah. A kuna da matsala a wajen karin magana, to ku riga ɗaukar not kenan. Bin na gaba bin Allah ya yi daidai da faɗin Allah maɗaukin sarki, ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasula wa ulul amri minkum. Ku yi ma shugabanninku biyayya, in ku musu biyayya to kun bi ni, ni wa ni Allah, dan ni na umarce ku. Mahimmancin shugabanci shine in akwai sa ba za a samu sharholiya ba. Wani mai hikima yake cewa la yasluhu an-nasu fawda la sarata lahum wa la sarata idha juhaluhum sadu. Yace mutane ba za su taɓa daidaituwa ba, ba za su taɓa samun tsari ba in babu me, in babu jagoranci, in babu shugabanci a cikinsu. Sai ya ce kuma ba nan gizo ke saƙa ba, babu shugabanci in ya kasance shugabannin ɓartayayyi ne, in ya kasance jahilai su ne mi matsalan mu kenan. Akwai shugabancin amma sai dai mi, sai dai waɗanda aka sa a gaban busumi ba, ba su cancanta ba. Ana gane da kyau ko? Wannan shine kenan. Kenan ba shugabancin ba, wa aka naɗa a matsayin shugaba.
Ya cancanta ko bai cancanta ba, in dai aka riga aka naɗa sa a addini, dole ne kuma ku yi biyayya. Wallahu ta'ala a'lam. Inda muka samu daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya gafarta muna. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.